Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Dandalin Maƙyaƙyata. Ka gane, akwai wanda ba da dama ba muka ce maƙyaƙyata. Da wannan kawai suke dariya. Ina duba comment sosai, ina gani sosai.
Gaskiya.
Masha Allah. To, da farko dai sunana Nafi Aminu Ali, wanda aka fi sani da Baba Comedy. Hannun dama na akwai
Hassan Ahmad Ladan.
Na'am, jikan Ladan ba?
Eh, amma na ce wanda aka fi sani, wani aboki na ya ce a ina aka san ka?
Barantana a fi sani ma kenan.
Wai bare ma a fi sanin, na ce ba wanda ya sani.
To, wani labari muke da shi, jikan Ladan? Ko in fara bada labari?
Eh, to bismillah mana.
To, akwai wani labari na wani ɗan bajilin. An ban labarin sa gaskiya.
Ɗan me?
Ɗan bajilin.
La ka sama bulala.
A ni labari ne, ni fa ba wai cin mutunci ko wani abu ba. Sai aka zo an je gun dinner. An ka abinci, an ci kaji, an yi waye, an yi waye. Ka san ana ajiye ɗan tissue haka. Irin wannan tissue haka, inda zaka ɗan goge waye waye. Kawai sai da aka gama ci, sai ɗan bijilin ya ce, an zo an fito ana ta shewa, "Kai, ai abincin nan yayi daɗi." Sai ɗan bijilin ya ce, "Wallahi kan abincin da aka kawo a gurin nan, abincin kaf ba wanda bai daɗi ba, guda ɗaya na ƙarshen nan ne bai daɗi ba." Tissue na ƙarshen nan ne bai daɗi ba. Aka ce, "Me na ƙarshe?" Wannan farfarin nan. Aka ce, "A'a, ya aka yi?" Ce, "Ai tissue." Aka ce, "Ni ai da shi na dinga dangwala ina ci da miya."
Ka ce ya ci daɗi.
Ya ce na ƙarshen ne bai daɗi ba.
La ilaha illallah. Ka san ni ma na tuno da wani labari. Akwai wani, to yana ɗan shaye-shaye kuma a abokinmu ne ma. To yana shaye-shaye kawai, sai in wata shekara ne da aka yi zafi aka yi azumi.
Azumi.
Eh, an yi zafi, an sha wahala azumi a wannan lokacin. Kawai sai muna zuwa ya nake cewa, "Kai, azumin yau ai wahalar da ya bamu sai abin da Allah ya, tsakanin da Allah rabon da azumi mai wahalar na yau.
An jima.
An jima. Kawai ya ce cap. Sai azumi ya ce, "Kanku ake ji, ni tun da aka fara azumin nan ko ɗaya ban sha wahala ba." Na ce, "A baka sha wahala ba?" Ya ce eh. Sai ya ce ai shi dabara yake yi. Sai ya sha, sai ya samu akwai wasu ƙwayoyi kala kala, in ya sha wannan biyar, sai ya sha wannan biyar, sai ya ɗauko na ruwan maganin sai ya sha. In ya sha sai ya ci abinci, da ya ci abinci ya kwanta baya tashi sai mangariba. Ce shi yasa baya jin wahala. Ya ce, "To kuma sallah fa?" Ya ce in ya tashi sai ya yi. Na ce, "A to ya batun azumin naka?" Ya ce, "To in tsohonka ne yake karɓa, karɓi magana ne na karɓa." Na ce, "To wannan azumi haka ai sai dai Allah ya kyauta kawai."
A ba ƙarami ba.
Ka wallahi Ka Allah ya kyauta.
Inna lillahi.
Ka san akwai wani ma, ko wani abokina, shi ma wannan abokina ne, ba ma a nan garin ba ne, a wani gari ne. Kawai aka kama wasu ɓarayi. Kawai ana kama su mun je, kawai sai ake cewa wannan a zane su a sake su. Ake cewa ai wa'annan ya za a kama wanda suka saci babur a kama su a sake su. Kawai shi yana tsaye kawai ya dinga cewa a kai su gun yan banga. Ka a sake a kawai sai a ƙyale su, ƙasa ta lalace. Wallahi tallahi ɓarawon ne ya yi kai ya kalle shi, yana kallon shi haka, to muna tare da abokin shi na zami.
Ta. Hauka ake?
Ka gaya ma an ɗan kwana biyu an daɗe suka haɗu da shi. Shi ɓarawon yana kan mashin, ɓarawon kuma yana tafiya. Ɓarawon ya gano shi ya biyo shi da gudu. Bai ankara ba yadda ya kusa riƙe mashin sai ya gane wannan fa shi ne. Ya murza mashin ɗin. Ɓarawon ya ce, "Za mu riƙe ka, za ka ci ubanka, hotonka yana nan mun raba." Ya ce yana zuwa ya je gun 'yan sanda ya kai, ya ce a yi statement saboda kaza kaza suna mai barazana da rayuwarsa. Na cewa ya kai ka?
Shi.
Akwai abin da ba ko za ka yi sai ka zo ka ja wani gefe babba ka ce eh a kira su wani, amma kai tsaye.
Ai ba a yi aka su barayi haka.
Kai?
Yanzu kaga wani shi ma da aka masa. Ya zo ya kama, aka kama ɓarawo ya zaƙe. Ya ku kashe shi, gigigigi, ba ko shi aka yi satar ba. Gigigigi, a kawai bayan wasu lokuta kawai ɓarawo ya zo. Ya ce ma, ya ce, "Salamu alaikum." Ya ce, "Alaikum salam. An wuni lafiya?" Ce, "Lafiya lau. Ka gane ni?" Sai gayin ya ce, "Ban shaida ka ba. Baka gane ni ba? Kaman kanin babanmu ne kai ko?" Ya ce, "A'a." Ka dai tunani ne. Ya ce, "Kaman dai dan uwanmu ne dai kai ko?" Ya ce, "A'a." Ka dai tunani mun yi firamare da kai ne? Ya ce, "A'a." Ya ce, "Ka tunani." Sai ni ne ɓarawon nan da ka sa aka dinga duka. Haba, ya ringa kintsarsa.
Ai sai dai gudu kawai. Dan tsayuwa a nan gurin ba ta yiwu ba. Kawai gudu za ka yi. Ka san ni ma haka mun taɓa zuwa wani gari. Muna bal. To garin irin ya yi fama da 'yan ta'adda, to irin an yi sulhu da su. Muna cikin bal.
Mun ci an rama. Muna tabal, muna tabal, kawai he ga mashina sun kai biyar, kowane da bindiga. Ah! Na juya zan gudu, aka ce kai da Allah ba wannan ba, a an yi sulu da su, ba sa komai.
Kallo suka zo kenan.
Kallo suka zo yi. Kai, he bal ta to, ina kallon bal, ina kallon su. Na yi gyaɗa, aka je aka ci. Ah, aka ce to kai dan Allah kwantar da kai. Lokacin da na ji dim. Ah, mala.
Garin ma za ka bari.
A wani gari? Ai wata gona na da wani guri gan nake in na dinga ka san bullet din ya taho, in ka dinga haka, in ka dinga wa bullet haka haka.
In ka ji ƙara bai same ka ba.
A eh man, amma ana kauce.
A ina, in dai ka ji ƙara.
Ina da zafin nama.
Ba magana zafin nama.
Bullet ɗin?
Bullet in dai ka ji ƙara.
Bindiga nan baka zan ce ka harbo ga na ya haka zai.
Babu bindigan ne, amma in dai ka ji ƙara, in dai ka ji ƙarar bindiga, to wallahi bata same ka ba. Amma in dai baka ji ƙara ka ji shiru, to wallahi ta same ka.
A wa ya gaya wa. To akwai kuma maganar mutanenmu masu POS. Ka san masu POS yanzu akwai wata sabuwar hanya da aka fito ake cutar su, ba fake alert ake ba, ba komai ba.
Direct ake.
To ka san mu za mu yi amfani da wannan dandali ne in mun ga abu zai cutar da mutane mu gaya musu.
Dama ba iya ba.
Yawa, ba iya kawai mu zo mu yi ta dariya mu tashi ba. In mun ga abu zai cutar da mutane, za mu zo mu gaya musu, ko aka ce. Wallahi tallahi wani case ne na ɗazu ɗazun nan na baro ana yin shi. To masu mai POS ne shi, irin yana ɗan yin business ɗin shi na POS da 100,000 shi haka, ya juya, ya juya, ya juya. Sai wani mutumi ya zo, yana alamu yana da kuɗi, kawai ya tura mai 300,000, ya ce a ka dinga juyawa saboda in na zo ko ba network zan zo in ɗan karɓi 50,000, 5,000, dubu kaza. Haka ya dinga mai, in sai ƙare sai ya ƙara tura. Kawai rana ɗaya kawai sai ya kira shi a waya, kuɗin shi fa saura 10,000. Kawai sai ya kira shi a waya ya ce mai, "Hello, da Allah ka tura min 100,000 a wani account, zan turo ma yanzu yanzun nan, zan dawo, na zo siyayya ne a wani shago."
Babu network.
Shagon babu network a wannan dina, amma yanzu da na da kai wanda yake baka ajiyar 300,000 ya ce ka nema abinci, kai zaka taɓa tunanin ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi tun da ya tura mai, ba shi ba labarin shi, dai ya aje POS ɗin ya daina sana'a.
Shiru.
To kaga ko irin wannan wallahi cutar da yanzu ka gane fake alert an gane.
Gaskiya ne. An ba.
To shi yasa kaga ko dole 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 ya kamata a fahimtar da mutane, ba wai mu zo mu ta dariya ba kullun da kullun, yawwa.
An waye. An waye. Wannan haka yake, masha Allah.
A fahimtar da mutane.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Dandalin Maƙyaƙyata. Sannan kar ku manta, masu kasuwanci ko wani business na online ko ba na online ba, za ku iya zira kasuwancin ku a cikin wannan tasha tamu ta Kwangila Hausa TV, musamman wannan shiri namu na Dandalin Maƙyaƙyata. Mu tallata muku wasu shirye-shirye ko kuma wasu kasuwancin ku a cikin wannan shiri namu na Dandalin Maƙyaƙyata. Kar ku manta, sunana Nafi Aminu Ali, wanda aka fi sani da Baba Comedy. Hannun dama na akwai
Hassan Ahmad Ladan.
Masha Allah, ku ci gaba da bibiyan mu a shafuka na sada zumunta. Ina godiya sosai.